Akwai mutanen da kuma suka irin suka zo suka same ni akan cewa in je in janye kalamai na, in ƙaryata kaina da kaina, kuma na ƙi. Adam A. Zango akwai mata da yawa wanda suna bibiyan ya za su yi su same shi su aure shi. Ko ni ma ina daga ciki. Amma da na zo ni sai na gani a ni fa sanda an same ki, ke kuma kin dace da shi. Saboda ni ma ina harkan fim. Kuma kaga a ce a je wata ran a samu matsala, kaga za a ce dama haka ne. Amma kin ga ke na ga ki har mahaddaciyan Kur'ani. To ina farin ciki, dan Allah ki riƙe mana amana sosai.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To abin da ya kawo ni akan maganganu da ya shafi siyasa na ya shafi 'yan fim. Maganganun da na zo yi, da farko dai zan ce wa masoyana, na san za ku ji ni shiru, ba ku ji ɗuriyata ba, ba ku ji labarina ba. To gaskiya rashin jin labarina a batun kes ɗina da gwamnan jihar Yobe, aka zo aka kama ni aka kai ni prison. To bayan nan an kai ni prison, da na fito ban samu time ɗin da ya kamata in zo in fito in gabatar muku da abubuwan da yake faruwa ba, sai na yi tafiya. To dalilin da ya sa dawowa na shine na ce to bari in zo in gaya muku halin da nake ciki, ya kamata ku sani, saboda har yanzu kes ɗin nan dai da kuka sani ba mu gama shi ba. Har yanzu muna ta kes da gwamnan Yobe saboda muna kotu. Yau ɗin nan ma da kuka gani daga kotu nake. To tun fitowa na ban gaya muku duk halin da nake ciki ba masu. Shine dalilin da yasa na fito na ce ya kamata in zo in gaya muku duk halin da nake ciki, ku taya ni da addu'a saboda ina kotu gaskiya. Har yanzu kes kan ya ci ya ƙi cinyewa, muna ta kan yi. Amma sai dai Allah ba mu sa'a a kan shi. Abu na biyu kuma, abin da na zo in yi magana akan batun Adam A. Zango. To maganar na so in zo in yi a batun Adam A. Zango, akwai wani damuwan da kwanan nan yana damunsa, kuma ina gani abun na ji ba daɗi gaskiya. Yake fitowa yake magana shi bai da masoya kaza kaza. Gaskiya Adam A. Zango kana da masoya. Ai masoya sosai, saboda duk industry ma ban taɓa ganin mutumin da ya yi fice ya samu masoya irin ka ba. Don haka kar ka fito ka nuna duniya ka ce baka da masoya, ka tashi ka ɓata wa ran masoyanka, saboda ko mu muna daga cikin masoyanka. Saboda ka ga a lokacin da ka je Yobe ma, ni 'yar ɗakin BK Director, abokinka ko yaronka zan ce, saboda ni BK Director shi ya fara koya min waƙa a rayuwata. Kuma shi ya san kalan ƙaunan da muke muku, ko zan ce muke maka. Saboda gaskiya muna yinka 100%. Don haka kar ka nuna mutane ka ce baka da masoya, masoya kan garanti kana da shi. Kuma batun na ga matanka waɗansu wanda suke fitowa wai suna maganar suna kare ka, to wannan ni kare ka da suke gaskiya ni ba a wajena ba burgewa ba ne. In kun zo ana magana akan Adam Zango kun fito kuna faman kare shi. To in kuna faman kare shi, meye dalilin da yasa lokacin da kuka rabu da shi kuka fito kuke harkan fim? In kuna so ku ga mutuncinsa ko ku ja mutunci a yaranku, ai sai ku zanna waje ɗaya. Amma kun fito wai kuna faman wai Adam A. Zango ya mana kaza, ya mana kaza. To wannan ai duk daga baya ne.
Amma Fati, ko dai kima kina son Adam Zangon nan?
To Adam A. Zango akwai wanda ya ce baya son shi? Garanti ina son Adam A. Zango, amma gunda ya sa yanzu baran iya cewa ina son Adam A. Zango ba, kuma son nake ba da aure ba gaskiya. Ina son Adam A. Zango yanzu amma ba da aure ba. Saboda shi ai ubanmu ne. Ubanmu maganin kukanmu. Saboda ni yanzu gaskiya ina farin ciki da samun wata baiwar Allah da nake gani akan Adam A. Zango za ta aura, kuma saboda na ga ta yi kala da shi, shi yasa nake farin cikin wannan.
To kar fa a ce yankan wuta yake wa Adam Zangon nan.
A'a, to a duniya akwai mutumin da a ce shi baya saki ne? Ai ba mutum da yake rayuwa ya ce shi baya sake mace, babu, sai dai matan asali bata maka laifi ba. Amma duk wani musulmi ai Allah ya halicci musulunci, ai bata hana saki ba. Balle a ce ko dan shi ya zo ya saki, ai ba Adam Zango shi. To ni mijin da na aura, ni da bakin shi ya gaya mun ya saki matan da ma ya fi 20.
To lalle sai me yasa shi ba a fito an nuna shi a duniya ba, aka ce gashi a ce sai Adam A Zango?
Saboda ai shi ba a san shi sosai ba, shi kuma wannan ya shahara.
To ai daman oke, to ai kaga sun nuna tabbacin Adam A Zango ya fi su matsayi kenan. Saboda in ba ya fi su ba, me dalilin da za su ai saki ba akan Adam A Zango aka fara ba, ko ba akan Adam A Zango zai fara. Kuma duk mace na ƙwarai, in har mace ba ta maka laifi, ba ta laifi a mijinta, mijinta ba zai fito ya zo yana yawan sake-sake ya sake wannan. Asali shi matan da dai yake aura ba mata na ƙwarai ba gaskiya. Amma yanzu dai muna addu'a, sanda na ga ya samu wata yarinya mahaddacin Kur'ani, gaskiya ina farin ciki da haka. Ni kuma ni Fati Dambu, wallahi na yi matuƙar farin ciki sosai akan abin da yake faruwa a batun auren na yarinyan. In kuma in ban mutu ba, ni dai na san ni talaka ce, ni ba komai ba ce, amma na yi alkawari Adam A Zango, in za ka auri wannan yarinyan, ni na yi alkawarin kuɗin sadaki, saboda muna so mu nuna wa duniya cewa gaskiya kana da masoya kuma muna son ka 100% kuma muna yin ka. Duk sadakin da bai wuce na addinin musulunci ba, in Allah da ni zan yi ƙoƙari zan bayar, saboda ina yin ka sosai 100%, kuma muna so mu nuna duniya kana da masoya, saboda duk abubuwan da yake faruwa Adam A Zango bashi da laifi ko ɗaya, saboda duk adawa ne yake jawo wannan. Kuma akwai matar shi wanda na ga tana ɗaukar wani ɗanta tana rungumar shi tana waye. Ke a hakan da kike yi, kike rungumar ɗan, kina tunanin wai burgewa ne a wajen ki ko wani abu, ko nuna wa duniya ke kin aiku ko wani abu? To wannan abubuwan da kika yi wallahi ba burgewa ba ne. In burgewa ne, ki tashi ki je ki koma gidan mijinki, ki je ki natsu, ki daina harkan fim, ki je ki natsu, mu tabbatar da cewa eh kina son Adam A Zango kuma kina faranta wa ɗanki. Amma kin fito wa duniya, kin zo kina nuna wa duniya cewa wai ke kin aihu, kin zo kina ta alfahari ɗanki ya haddace Kur'ani kaza kaza, an ce uwa yan fim uba yan fim. To wannan ke kina ga hakan da kike kina tunanin burgewa ne? Ki duba yanayin yadda kike yi, yanayin yadda kike yi a wannan a media, ba burgewa ba ne, ba burgewa ba ne. Kuma in kuna son Adam A Zango, bai kamata ma ku yi haka ba. Yanzu duk a cikin matansu shi wanda suke wannan abun, ban ga dama ma wata mace ɗaya wanda ta fito ta yi wata magana wanda har na gamsu da wata magananta, saboda damar shi ai saki halak ne a musulunce. Amma bai kamata a ce in kina da hankali, in har kina son shi, in kina yaban shi, kina yaban halinsa, bai kamata a lokacin da mijinki yana cikin wannan masana'antar in an sake ki zo cikin wannan masana'antar ba. Ai wannan zubar da kiman ɗanki da yaranki, har yanzu baki kama mutuncinki ba in a wannan layin ne. In kin kama mutuncinki a lokacin da Adam A Zango ya sake ki, sai ki je ku kama aure, ku riƙe aure, ku tabbatar da cewa, amma kun zo industry kun zo kuna ta neman suna a jikin Adam A Zango.
To ba kya ganin ke ma za a ce ke ma me yasa baki je kin yi auren ba?
Ha, to ni ban je na yi suna, to ai ni na ba irin tasu bace. Ni na san ban da aure, ina neman mijin aure ma duk wanda ya shirya, wallahi duk wanda ya shirya ina neman mijin aure. Duk wanda yake da buƙata dama a duniya da akwai mutumin da na so.
To ba an ce a jihar ku za a yi auren zawarawa ba kuma kwanan nan?
Waye a jihar za su iya yin aure ne? A jihar ba sa auren zaurawa ai. Kuma duk mutumin da ya ce jihar mu ana auren zaurawa, gaskiya ƙarya ne. Tun lokacin mulkin Sanata Muhammad Hassan Dambu da ya aurar, yake aurar da marayu, amma yanzu gaskiya mu ba a aurar.
Amma yanzu ai kun samu sauyi ko an ce an samu ci gaba, komai ya daidaita.
Wani irin ci gaba? Sanda SA ɗin da aka ɗauka ɗin ma har yanzu ba a fara biyan su ba.
Wannan ai zargi ne, kuma tunda dai an ɗauka akwai alamu kenan.
Wani halamu? Ai halamu a ɗauki canji a baka shine halamu.
Amma ba ga ayyukan raya ƙasa nan ba yanzu kuna samu.
Wannan maganan da ya sharfa'i ba shine na zo da shi ba tukunna, amma ina buƙatar masoyana ku ci gaba da bibiya na, ku duba shafi na TikTok, Facebook, duka za ku gani. In kuka sa Fati Dambu za ku ji, za ku ci gaba da bibiyan maganganu na. Amma abin da na zo da shi yanzu wannan layi daban ne, batun layin Adam A Zango. Kuma wannan saƙon ina so ya je wajensa dan Allah, ina farin ciki. Kuma ke wannan wanda yanzu na ga Adam A Zango ya ƙaunace ki, ya nuna miki so da ƙauna, dan Allah muna so ki riƙe amana, saboda ba ma so ki yi abin da waɗansu suka yi. Saboda ke kin san da cewa a yanzu a cikin halin da abin da ya faru, Adam A Zango akwai mata da yawa wanda suna bibiyan ya za su yi su same shi su aure shi. Ko ni ma ina daga ciki, amma da na zo ni sai na gani a ni fa sanda an same ki, ke kuma kin dace da shi. Saboda ni ma ina harkan fim, kuma kaga a ce a je wata ran a samu matsala, kaga za a ce dama haka ne. Amma kin ga ke na ga ki har mahaddaciyan Kur'ani, to ina farin ciki. Dan Allah ki riƙe mana amana sosai, saboda muna son ki kuma mun karɓe ki 100%, saboda mu mun ga mai gidanmu ya nuna miki ƙauna, ya nuna miki so, kuma duk abin da Adam A Zango yake so shi muke so.
Kuma shawara na, wannan saƙon dan Allah ina so ya isa wurin Adam A Zango. Duk lokacin da ka shirya aurenka, na yi alkawari zan baka sadaki wanda ba zai wuce misali ba, wanda daidai na addinin Musulunci ya tanada, saboda gaskiya ni ba mai kuɗi bace, ni talaka ce, amma zan yi abin da dai a ƙarfi na saboda mu nuna duniya cewa kana da masoya. Don haka abu ne. Sai kuma abu na gaba akan maganar Murja na zo da shi, saboda duk abubuwan da ya faru a lokacin bani da incin da zan iya yin magana a kai, saboda ina cikin wannan matsala, an kama ni an kai ni prison akan na yi magana akan gwamnan jihar Yobe. To ya kamata mutane ku sani akan maganar Murja, jam'iyyar ɗan adawa su suke zuwa su ɗauki Murja su haɗa ta da Sheikh Daurawa a cikin wannan abin halin da ake ciki, saboda a samu hanyar da za a ɓata mana gwamnatin jihar Kano. In ba haka ba, waye bai san Murja ba? Akwai mutanen da suke ɓata, akwai abubuwan mutanen da suke abubuwan da ya fi abin da Murja take yi, amma me yasa ba a je an kama su ba? Akwai mutanen da suke aikata laifi, akwai matan da suke da aure ma suke mai da auren su banza, wa'yansu suna da aure ma suna rungumar mazajen wa'yansu saboda ba su ɗauki addinin Musulunci wani abu a wajen su ba. Sai in ga bai kamata a ce a zo ana kama Murja ko ana haɗa ta da Daurawa ba, saboda ni na san Daurawa ba shi da laifi, Murja ba ta da laifi, saboda duk wannan jam'iyyar ɗan adawa ne suke zuwa su rasa hanyar da za su bi su ɓata jam'iyyar mu ta ANPP na Kano. Shi yasa suke wannan abubuwan, suke kawowan matsaloli a tsakanin Daurawa da mai girma gwamna. Amma ni na san da cewa ba wata matsalan da yake faruwa a tattare da Murja. Kuma don haka Murja, kina da masoya, muna miki fatan alkhairi, kuma duk maƙiyanki mahassadanki Allah ya raba ki da sharrin su, Allah ya miki katankan ƙarfe tsakaninki da su. Don haka muna nan tare da ke. Kuma Murjan nan da duk halin da take ciki, gwamnati nan da ita aka kafa, kuma Daurawa nan da shi aka kafa. In ma miye ne, bai kamata a kai Murja a prison a wannan gwamnatin ba, saboda daman mutane ne suke Allah Allah su ga abin da zai faru da Murja, kuma sun samu. Kuma ni na san wallahi jam'iyyar ɗan adawa ne suka yi wannan abin. Kuma ko a lokacin da ma aka zo aka yi magana, na zo gwamnatin Abba Gida Gida da ta ci mulki, nake magana na ce yanzu da ni Murja ne zan dakatar da midiya, sai in zo ni in natsu a midiya, in yi ƙoƙari in ga na samu kujera a gwamnatance, in samu in yi aikin gwamnati, in bar maganan midiya. Saboda yanzu duk abin da Murja take yi, mutane ɗan adawa za su ɗauko su ce kamar irin da bakin mai girma gwamnan jihar Kano, wato Abba Gida Gida. To ni kuma na yi wannan magana, amma da yake ban samu mun haɗu da ita ba, kuma bani da contact ɗinta, shi yasa ban mata wannan magana ba, amma san da na faɗa a zuciyata. To don haka don Allah mutane ku daina sa ido akan abin da bai sa ku ba, ku daina sa ido akan abin da kun ga Murja na farko, akan Murja, akan wannan Rahama Sadau, akan Adam A Zango. To mu akan su wallahi ba abin da ba za mu iya fitowa mu yi ba, ba abin da ba za mu iya fitowa mu yi ba. Saboda ni san da ma duk lokacin da ma ban san Rahama Sadau ba, a lokacin wani fim ɗinta da ta fito na maita ta yi kawai, a lokacin ta burge ni, lokacin kuma na aifu har na tashi na zo na mata takwara. Amma har yau ma bata san ma na mata ba, amma ga yar ma ta ɗan girma hakan nan muna tare da ita. To kun ga mu saboda ƙauna, duk mutumin da kuke nuna mishi iyayya sai ku ga an fi son shi. Kuma yanzu ku duba iyayya da kuke yi wa Murja, shi yake sa mu so Murja, mu nuna mata ƙauna, saboda duk mutumin da yake da adawa, ana yawan mishi adawa, to abubuwan shi yana bunƙasa, yana ci gaba. Yanzu ku duba Adam A Zango, kun zo kun same shi, Rahama Sadau kun mata, Murja kuma su yanzu kuma duk a cikin su ba wanda ya kasu ci gaba. To dan Allah mutane ku yi haƙuri da hassada, ku yi haƙuri da hassada. Hassada ba shine ci gaban ku ba. Kuma masoyana na faɗin duniya gabaki ɗaya, maza da mata da jihar Yobe, na fito na gaya muku dai halin da nake ciki. Ni dai ina so ku mun addu'a, ku mun addu'a. Kuma a cikin maganganun da aka yi dai a kotu, akwai wanda suka muka je muka yi, to an ɗaga shari'a, za mu koma on 6, on 20, on 6 ɗin nan watan da zai kama. To yanzu akwai mutanen da kuma suka irin suka zo suka same ni akan cewa in je in janye kalamai na, in ƙaryata kaina da kaina, kuma na ƙi. Na iya yarda da wannan shawaran da aka bani. Amma ku masoyana ina so ku duba ku gani, in kun ga hakan ya dace In je in ƙaryata kaina ko in yabe su ko in wani abu, to sai ku gaya min a comment. Saboda ni dai na yi gaskiya, saboda ni rabi na mace rabi na namiji, saboda bana tsoron mutum sai dai Allah. Don haka na bar ku lafiya.